Addu'a iri uku ne. Iri nawa na ce? Uku. Na ɗaya, ka yabi Allah, ka ce la ilaha illallah. Ka ga yaba mushi ka yi, baka ce ba ni kuɗi ba, ka tuna kawai kana da buƙatan kuɗi, matsaloli sun yawa, sai ka ce la ilaha illallah. Kuma wannan ita ce addu'ar da tafi kowace ƙarfi. Baka ce Allah ba ni ba, kawai ka tuna matsala sai ka ce la ilaha illallah. Wata rana Annabi Musa ya ce, Allah, gaya min addu'a mai ƙarfi da zan dinga roƙonka da ita. Sai ce, je ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce, haba Allah, wannan ai common ce, very common, kowa na faɗa. Sai ya ce, baka san inda za a sa ta a mizani, a skeli, a ɗora duniya sama da ƙasa da abin da ke ciki, a ɗora a ɗaya gefen, la ilaha illallahu za ta rinjaye su. Kaga la ilaha illallahu na da ƙarfi kenan. Kenan nau'in addu'a na farko shine ka yabi Allah. Duk wata kalma ta yaban Allah, idan ka yi amfani da ita lokacin da ka tuna buƙatarka, ya zama addu'a. Allah ya san niyyarka, ya san buƙatarka. Nau'in addu'a na biyu shine ka bayyana rauninka. Ce wayyo Allah, ka ce ina cikin damuwa ya Allah, Allah na tuba, laifina ya yi yawa. Shi yasa istighfari ya zama addu'a mai ƙarfi. Idan ka ce astaghfirullah saboda ka tuna buƙatarka, sai ka ce astaghfirullah, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya biya maka buƙata, ya san buƙatar taka. Nau'i na uku shine ka ce Allah ba ni kaza. An gane maganar? Addu'a iri uku ne. Iri nawa na ce? Uku. Na ɗaya, ka yabi Allah, ka ce la ilaha illallah. Ka ga yaba mushi ka yi, baka ce ba ni kuɗi ba, ka tuna kawai kana da buƙatan kuɗi, matsaloli sun yawa, sai ka ce la ilaha illallah. Kuma wannan ita ce addu'ar da tafi kowace ƙarfi. Baka ce Allah ba ni ba, kawai ka tuna matsala sai ka ce la ilaha illallah. Wata rana Annabi Musa ya ce, Allah, gaya min addu'a mai ƙarfi da zan dinga roƙonka da ita. Sai ce, je ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce, haba Allah, wannan ai common ce, very common, kowa na faɗa. Sai ya ce, baka san inda za a sa ta a mizani, a skeli, a ɗora duniya sama da ƙasa da abin da ke ciki, a ɗora a ɗaya gefen, la ilaha illallahu za ta rinjaye su. Kaga la ilaha illallahu na da ƙarfi kenan. Kenan nau'in addu'a na farko shine ka yabi Allah. Duk wata kalma ta yaban Allah, idan ka yi amfani da ita lokacin da ka tuna buƙatarka, ya zama addu'a. Allah ya san niyyarka, ya san buƙatarka. Nau'in addu'a na biyu shine ka bayyana rauninka. Ce wayyo Allah, ka ce ina cikin damuwa ya Allah, Allah na tuba, laifina ya yi yawa. Shi yasa istighfari ya zama addu'a mai ƙarfi. Idan ka ce astaghfirullah saboda ka tuna buƙatarka, sai ka ce astaghfirullah, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya biya maka buƙata, ya san buƙatar taka. Nau'i na uku shine ka ce Allah ba ni kaza. An gane maganar? Addu'a iri uku ne. Iri nawa na ce? Uku. Na ɗaya, ka yabi Allah, ka ce la ilaha illallah. Ka ga yaba mushi ka yi, baka ce ba ni kuɗi ba, Ka tuna kawai kana da bukatan kuɗi, matsaloli sun yawa, sai ka ce la ilaha illallah. Kuma wannan ita ce addu'ar da tafi kowace ƙarfi. Baka ce Allah ba ni ba, kawai ka tuna matsala sai ka ce la ilaha illallah. Wata rana Annabi Musa ya ce, Allah, gaya min addu'a mai ƙarfi da zan dinga roƙonka da ita. Sai ce, je ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce, haba Allah, wannan ai common ce, very common, kowa na faɗa. Sai ya ce, baka san inda za a sa ta a mizani, a skeli, a ɗora duniya sama da ƙasa da abin da ke ciki, a ɗora a ɗaya gefen, la ilaha illallah za ta rinjaye su. Kaga la ilaha illallah na da ƙarfi kenan. Kenan nau'in addu'a na farko shine ka yabi Allah. Duk wata kalma ta yaban Allah, idan ka yi amfani da ita lokacin da ka tuna bukatarka, ya zama addu'a. Allah ya san niyyarka, ya san bukatarka. Nau'in addu'a na biyu shine ka bayyana rauninka. Ce wayo Allah, ka ce ina cikin damuwa ya Allah, Allah na tuba, laifina ya yi yawa. Shi yasa istighfari ya zama addu'a mai ƙarfi. Idan ka ce astaghfirullah saboda ka tuna buƙatarka, sai ka ce astaghfirullah, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya biya maka buƙata, ya san buƙatar taka. Nau'i na uku shine ka ce Allah ba ni kaza. An gane maganar? Addu'a iri uku ne. Iri nawa na ce? Uku. Na ɗaya, ka yabi Allah, ka ce la ilaha illallah. Ka ga yaba mushi ka yi, baka ce ba ni kuɗi ba, ka tuna kawai kana da buƙatan kuɗi, matsaloli sun yawa, sai ka ce la ilaha illallah. Kuma wannan ita ce addu'ar da tafi kowace ƙarfi. Baka ce Allah ba ni ba, kawai ka tuna matsala sai ka ce la ilaha illallah. Wata rana Annabi Musa ya ce, Allah, gaya min addu'a mai ƙarfi da zan dinga roƙonka da ita. Sai ce, je ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce, haba Allah, wannan ai common ce, very common, kowa na faɗa. Sai ya ce, baka san inda za a sa ta a mizani, a skeli, a ɗora duniya sama da ƙasa da abin da ke ciki, a ɗora a ɗaya gefen, la ilaha illallah za ta rinjaye su. Kaga la ilaha illallah na da ƙarfi kenan. Kenan nau'in addu'a na farko shine ka yabi Allah. Duk wata kalma ta yaban Allah, idan ka yi amfani da ita lokacin da ka tuna bukatarka, ya zama addu'a. Allah ya san niyyarka, ya san bukatarka. Nau'in addu'a na biyu shine ka bayyana rauninka. Ce wayo Allah, ka ce ina cikin damuwa ya Allah, Allah na tuba, laifina ya yi yawa. Shi yasa istighfari ya zama addu'a mai ƙarfi. Idan ka ce astaghfirullah saboda ka tuna buƙatarka, sai ka ce astaghfirullah, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya biya maka buƙata, ya san buƙatar taka. Nau'i na uku shine ka ce Allah ba ni kaza. An gane maganar? Addu'a iri uku ne. Iri nawa na ce? Uku. Na ɗaya, ka yabi Allah, ka ce la ilaha illallah. Ka ga yaba mushi ka yi, baka ce ba ni kuɗi ba, ka tuna kawai kana da buƙatan kuɗi, matsaloli sun yawa, sai ka ce la ilaha illallah. Kuma wannan ita ce addu'ar da tafi kowace ƙarfi. Baka ce Allah ba ni ba, kawai ka tuna matsala sai ka ce la ilaha illallah.
Wata rana Annabi Musa ya ce, Allah, gaya min addu'a mai ƙarfi da zan dinga roƙonka da ita. Sai ce, je ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce, haba Allah, wannan ai common ce, very common, kowa na faɗa. Sai ya ce, baka san inda za a sa ta a mizani, a skeli, a ɗora duniya sama da ƙasa da abin da ke ciki, a ɗora a ɗaya gefen, la ilaha illallahu za ta rinjaye su. Kaga la ilaha illallahu na da ƙarfi kenan. Kenan nau'in addu'a na farko shine ka yabi Allah. Duk wata kalma ta yaban Allah, idan ka yi amfani da ita lokacin da ka tuna bukatarka, ya zama addu'a. Allah ya san niyyarka, ya san bukatarka. Nau'in addu'a na biyu shine ka bayyana rauninka. Ce wayo Allah, ka ce ina cikin damuwa ya Allah, Allah na tuba, laifina ya yi yawa. Shi yasa istighfari ya zama addu'a mai ƙarfi. Idan ka ce astaghfirullah saboda ka tuna buƙatarka, sai ka ce astaghfirullah, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya biya maka buƙata, ya san buƙatar taka. Nau'i na uku shine ka ce Allah ba ni kaza. An gane maganar?